Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, yarjejeniya ta rushe tsakanin ƙungiyar direbobin tankokin mai da matatar Dangote. Kungiyar agaji ta Save the Children ta ce yaƙi ya hana kashi 75 na yaran Sudan zuwa makaranta. Kotun koli a Brazil ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari kan kitsa juyin mulki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar direbobin tankokin mai da gas a Najeriya wato NUPENG ta zargi mahukuntan matatar man Dangote da karya yarjejeniyar fahimtar junar da suka cimma a shalkwatar hukumar tsaro ta DSS a ranar Talatar ta gabata. Don haka ta umarci mambobinta da suka kasance cikin shirin ko ta kwana na tsunduma yajin aiki. A cikin wata sanarwa da ta samu da sa hannun shugaban ƙungiyar Williams Akporeha da sakatarinta, ta ce kwana guda da cimma waccan yarjejeniya matatar Dangote ta karyata ta hanyar tilasta wa direbobi cire tambarin ƙungiyar da ke liƙe a jikin motocin su. Idris Abubakar wani ɗan kasuwa ne a matatar ta Dangote, ya mana ƙarin haske kan halin da ake ciki.
Tun jiya dai abin da yake faruwa, shugabannin NUPENG sun ɗauko manya-manyan mota masu dakon mai sun gindaya akan titi hanyar shiga refinery. To ba yanda manyan mota masu dakon mai za su shiga ciki su ɗau mai. A jiyan dai, bisa irin information da muka samu daga gare su na cewa motocin MRS masu ɗaukan mai sun cire wato su na NUPENG, dalilin da yasa suka hana mota shiga ciki kenan. To har yanzu da nake magana da kai yau Juma'a, haka muka tashi har zuwa yanzu da nake magana da kai ba a shiga ɗaukan mai cikin refinery na Dangote.
Idris Abubakar ɗan kasuwa a matatar Dangote da ke Najeriya. Hukumar mai zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta yi watsi da ƙungiyoyi 157 da suka miƙa mata buƙatar zama jam'iyyun siyasa a ƙasar saboda gaza tsallake matakin farko da hukumar ke bi na tantancewa. Hukumar ta kuma sanar da amincewa da wasu ƙungiyoyi 14 a matsayin jam'iyyun siyasa, har ma ta gayyace su zuwa tantancewa ta gaba. Daidai lokacin da duniya ta gudanar da bikin ranar yaƙi da matsalar kashe kai da aka saba gudanarwa a kowace ranar 10 ga watan da muke ciki na Satumba. A Najeriya, wani batu mai ɗaure kai shine yadda ake ganin yawaitar kashe kai a yankin arewacin ƙasar, yankin da wannan matsala ke matsayin baƙuwa. Wasu alƙalima sun nuna cewa mutane fiye da 15,000 ke kashe kansu kowace shekara, wanda ke nufin mutum bakwai cikin 100,000 na kashe kansu a Najeriya, lamarin da wasu ke alakantawa da halin da ake ciki na matsi ko tsadar rayuwa. Ko da yake masana halayyar dan adam irin su Dr. Haruna Yakubu na asibitin Malam Aminu Kano da ke Najeriya na ganin cewa.
Tabbas akwai larurorin ƙwaƙwalwa da dama da suke sa mutum ya aikata abu ba tare da ya sani ba, saboda hankalin ya riga ya gushe. Sannan kuma akwai larurorin ƙwaƙwalwa kuma da hakan baya faruwa, da ba sa sa hakan ya faru. Larurorin ƙwaƙwalwa da suke iya sa mutum ya aikata abu ba tare da ya sani ba har da ya ma kai ga ya illata kanshi ko ya kashe kanshi suna da dama. Na farko, akwai larura da a cikin kwakwalwan ne ma, ba wai ma larura irin wanda mutane suke tunanin psychiatry ko wani abu ba. Akwai larurori da ba ma a kwakwalwan suke ba, larura ne ta jiki da saboda tsananin larura zai iya haurawa ƙwaƙwalwa. Hatta wannan hawan jini ko ciwon sigan nan ko wani zazzaɓi zai iya haurawa ƙwaƙwalwa har mutum ya rikice, har ya kai ga mutum ya illata kanshi. Sannan kuma akwai larurorin ƙwaƙwalwa da direct larurori ne na kwakwalwan, na yadda ƙwaƙwalwa take sarrafa sinadarai ko take fahimtar abubuwa. In Allah ya jarabi mutum da irin wannan larurori, sai mutum ya samu irin wannan matsala.
Dr. Haruna Yakubu na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A jamhuriyar Nijar, hukumar sa ido a harkokin sadarwa ta kira ga masu kafa na'urorin samar da intanet a cikin ƙasa, musamman har a unguwanni, da su bi dokoki da ƙa'idojin da hukumar ta shimfiɗa, domin hukumar ta yi hakan ne domin tantancewa, musamman a wannan lokaci da ƙasar ta Nijar ke fuskantar matsalolin tsaro. Ga ƙarin bayanin da Malam Badaru Abubakar, ɗaya daga cikin manyan jami'an hukumar ta ASAP, ya yi wa manema labarai.
An samu watanni mutane, surtout matasa, suna buɗe hanyoyi bisa kan Na'urori da ake ce ma wifi zone. To wannan wifi zone ɗin ya kawo kamar cikas da yawa. Menene cikas da yawa? Ba kamar cikin doka ba ne ba mutane suke zuwa suna buɗe waɗannan wifi zone ɗin. Akwai ƙa'idodi da doka ta sa. Kuma buɗe wifi zone ɗin nan hanya biyu ce. Akwai wanda cyber cafe ne zai yi cikin ɗakin shi, ya sa na'urorin shi, mutane su shigo su zo su yi connecte su tafi. Wannan bai taka ma hakkin kowa ba. Akwai waɗanda kuma in suka yi wifi zone ɗoka ne suke su ba da tikiti. To wannan shine muka ce musu su zo nan ARCEP, akwai kundi da ya kamata su buɗe, musamman wa da wa suke yi, kuma me ya kamata su yi saboda su gyara zamansu bisa kan kasuwanci da suke yi.
Jami'in hukumar ARCEP a Nijar, Malam Badari Abubakar. Cibiyar Timbuktu da ke bincike kan lamuran yau da kullum ta fitar da rahoton da ke bayyana yadda mayaƙan JNIM a Mali suka fitar da sabon salon durƙusar tattalin arziki saɓanin kai hare-hare. Ko da yake gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta musanta batun da ke cewa mayaƙan sun fara rufe wasu hanyoyi tare da hana zirga-zirga a wasu yankuna, amma ta ce ta ƙara ƙarfafa ayyukanta domin kare tituna da kuma al'umma. Yanki na baya-bayan nan da ƙawanyar 'yan ta'addan ta fara yi wa illa shine Kayes mai iyaka da Senegal, wanda ya yi fice wajen arzikin zinare da kuma ayyukan tonansa. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Chadi ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar ta fara janye jami'an diplomasiyyar ta guda 29 daga ofisoshin jakadancinta na ƙasashen ƙetare, wanda suka hada da ƙasashen Cote d'Ivoire da Gabon da kuma Isra'ila, tare da rufe ofishinta na birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto.
Ma'aikatar harkokin wajen ta Chadi ta bayyana cewa ta fara gudanar da wannan tsari ne cikin shirinta na samar da gagarumar sauyi a ɓangaren diflomasiyyar ƙasar, wadda ya faro tun daga watan Maris na wannan shekara da muke ciki. A ƙasar ta Chadi dai, an ɗauki matakai da dama wajen ganin harkokin diflomasiyyar ƙasar ya inganta domin samun kyakkyawar alaƙa a tsakanin ƙasar da ƙasashen ƙetare da take alaƙa da su. Sai dai wani masanin harkokin bincike a ƙasar ya ƙalubalanci wannan matakin da ya ƙunshi rufe wani ofishi na jakadancin ƙasar, wadda ya ce hakan zai iya tasiri ga harkokin tsaron ƙasar, wadda bai kamata a ce hakan ta faru ba. A yayin da ministan harkokin wajen Chadin Abdullahi Sabar Fadil ya bayyana cewa wannan matakin ya zama wajibi ne saboda samar da miƙaƙƙiyar hanyar diflomasiyya ta zamani da za ta haifar da ɗa mai ido a tsakaninta da sauran sassan duniya, wadda suka hada da ci gaban ɓangaren ilimi da fasahohi da bunƙasa tattalin arziki da kuma lamuran tsaro.
Kawuna sun rabu tsakanin 'yan adawa kan zaɓen ɗan takarar da aka goya wa baya ba tare da hamayya ba a Kamaru, a wani ne da zaɓen shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Oktoba mai kamawa ke ƙara karatuwa, yayin da wata ƙungiyar ƙwararru da ake kira Duwala ta sanya gobe Asabar a matsayin ranar da za ta sanar da ɗan takarar take goya wa baya. An jiyo da wasu jigajigai daga jam'iyyun siyasar suka nuna ƙin amincewarsu. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wani rahoton ƙungiyar agaji ta Save the Children ya nuna cewa yaƙin da ke gudana a Sudan ya raba kashi 75 na ɗalibai daga zuwa makaranta, wanda ke sama ɗaya daga cikin koma baya a fannin ilimi mafi girma a duniya. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin rahoton da ta fitar ranar Alhamis, ƙungiyar Save the Children ta ce sama da kashi 3 bisa 4 na yaran da suka cika shekarun zuwa makaranta a Sudan ɗin ne suka gaza shiga azuzuwa saboda yaƙi da ake gwabzawa tsakanin dakarun RSF da kuma sojojin gwamnati. Ƙungiyar mai cibiya a Burtaniya ta ce wannan adadi ya ƙunshi kimanin ɗalibai miliyan 13 cikin 17 da lamarin ya shafa tun daga shekarar 2023 lokacin da rikicin ya ɓarke. Rahoton ya ce cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai kimanin yara miliyan 7 da tuni aka yi musu rajista a makarantu, amma damar ta subuce musu sakamakon yadda yaƙin ya shafi harkokin karatunsu ko kuma sun yi gudun hijira, sai kuma wasu miliyan 6 da dama ba a yi wa rajista ba. Daraktan ƙungiyar Save the Children a Sudan, Mohammed Adiladif, ya ce ƙasar za ta fuskanci makeken gibi a fannin ilimi muddin aka gaza kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin sauri.
Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce abu ne mai matuƙar wuya iya magance cutar Ebola da ta barke a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo idan har ba ɗauki matakan da suka dace ba nan da makonni 2. A makon da ya gabata ne ma'aikatar lafiya ta sanar da barkewar cutar Ebola a Congo karan farko bayan shekaru 3, kwaro kuma na 16 kenan da ake samun ɓullar ta a ƙasar, kuma karo na farko da ta ɓulla a lardin Kasai tun shekarar 2008. Tuni aka tabbatar da cewa mutane 20 sun kamu da cutar, Yayin da 16 suka rasa rayukansu, wasu ƙarin 32 kuma ake tsammanin cutar ta harbe su. A Sudan ta Kudu, ma'aikatar shari'a na tuhumar Riek Machar da laifin kisan kai, ta'addanci da cin amanar ƙasa, kuma ci gaba da tsare tsohon mataimakin shugaban ƙasar wato Masha ya ƙara haifar da fargaba na sake komawa cikin yaƙin basasa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotun kolin Brazil ta yanke wa tsohon shugaban ƙasar Jair Bolsonaro hukuncin ɗaurin shekaru 27 a gidan yari sakamakon kama shi da hannu a ƙulla juyin mulkin ƙasar da bai yi nasara ba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Bayanai sun nuna cewa watakila tsohon shugaban ya ƙare rayuwarsa a gidan yari. Hudu daga cikin alƙalan kotun guda biyar ne suka haɗa kai wajen amincewa da wannan hukunci bayan da dukkanin hujjoji suka tabbatar da cewa shugaban ne ya jagoranci yunkurin kifar da gwamnatin shugaba mai ci Luiz Inacio Lula da Silva a shekarar 2022. Kotun ta ce juyin mulkin ya yi rashin nasara ne bayan da wasu daga cikin ƙananan sojojin da aka haɗa kai da su suka sauya shawara gab da lokacin ƙaddamar da mummunan ƙudurin. Tuni dai tawagar lauyoyin Bolsonaro suka kwatanta hukuncin a matsayin wanda ya yi tsauri matuƙa, kuma ba shakka za su ɗaukaka ƙara har zuwa kotun duniya. Baya ga tawagar lauyoyin nasa, fadar shugaban Amurka Donald Trump ta bakin sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio ta ce wannan hukunci cike yake da kwatun gwilar siyasa, don kuwa duk hujjojin da aka gabatar wajen kama tsohon da laifi ba gamsassu ba ne.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce sun samu nasarar kame mutumin da ake zargi da harbe fitaccen dan gwagwarmaya kuma na hannun daman Trump Charlie Kirk, kuma yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Dama dai masu bincike Amurka sun fitar da hoto da kuma bidiyon mutumin da ake zargi da kisan Kirk da aka bindige har lahira lokacin da yake tsaka da jawabi a ranar Larabar da ta gabata. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana takaicinta biyu bayan harin da Isra'ila ta kai Qatar, amma bata kalubalanci Isra'ilar ba. Harin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane shida. To domin jin koya masana ke kallon wannan matsayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, muka tuntuɓi Mamman Bashir Kasim, mai sharhi kan al'amuran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ga abin da yake cewa.
Mu ba abin mamaki ba ne a gare mu, domin ita Isra'ila ta kasance gatar Amurka da wasu daga cikin ƙasashen yammaci, saboda abu kadiba abubuwan da suke faruwa a Gaza da irin yara ƙanana da mata da tsofaffi da suke kashewa da irin gidaje da suke murƙushewa a kowane lokaci, har yanzu babu ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko wata ƙasa da ta nuna musu yatsa, sai dai ƙasashen da ba za a rasa ba wanda suke ɗan gunguni. Kenan wannan mu muna ganin ba abin mamaki ba ne. Su ƙasashen, musamman ƙasashen Laraba, ni ina ga lokaci yayi na su haɗa kansu, su manta bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin tunkaran abubuwan da ke zauwa nan gaba.
Mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya Mamman Bashir. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta aiki wa mataimakin jakadan Isra'ila a ƙasar sammaci game da harin ƙasar ta Yahudu kan shugabannin ƙungiyar Hamas a Qatar. Daular Larabawa ta kuma yi Allah wadai da kalaman Benjamin Netanyahu bayan harin, wanda hakan ke alamta samun baraka tsakanin ƙasashen biyu da ke da alaƙar kusa ta tattalin arziki da tsaro. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta faɗa wa jakadan Isra'ilar Ohad Hosandi cewa ba za ta lamunci irin ayyukan da ƙasar su ke ci gaba da aiwatarwa ba, kuma lokaci yayi da za a daina zuba musu ido. Sojojin Nepal sun ce sun samu nasarar sake kame kusan fursunoni 200 da suka tsere daga gidajen yari lokacin mummunar zanga-zangar da matasa suka gudanar a ƙasar, wanda ya tilastawa Firayim Ministan ƙasar yin murabus. Akalla fursunoni 13,500 ne suka tsere daga gidajen yari a faɗin ƙasar yayin zanga-zangar ta rikide zuwa tarzoma irinta da ba a taɓa gani ba cikin gwamman shekaru, tare da barin jami'an tsaro ƙoƙarin sake dawo da ikonsu tare da tabbatar da doka da oda. Masu zanga-zanga sun banka majalisar dokoki da ofisoshin shugaban ƙasa da na sauran ma'aikatu da hukumomi wuta, yayin da akalla mutane 19 daga cikinsu suka rasa rayukansu. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda 221 da Ukraine ta harba a yau Juma'a, guda daga cikin mafi munin hari da ta kai tun bayan fara rikicin su a shekarar 2022.